Saboda ba a fara da wuri ba, kuma saboda jama'a suna taruwa a nan, a fara sallah da tafsiri. Muna gabatar da malam, falyatafaddal mashkuran ma'juran. Allah saka da
Barakallahu fiik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘Yan uwa, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye, duba da lokaci, wannan mawdu'in yana ɗauke da muƙaddima da kuma gaɓoɓi guda uku bayan muƙaddima. Abu na farko, muƙaddima ta ƙunshi faɗakarwa da kuma jawo hankali dangane da matsayin shari'ar Musulunci da kuma ƙimar shari'ar Musulunci dangane da al'umma gabaki ɗaya. Sannan abu na biyu shine jawo hankali da kuma faɗakarwa dangane da mahimmancin wannan maudu'in. Sannan abu na uku a muƙaddimar shine bayanin waɗansu ƙa'idoji wanda za su zama kaman ƙa'ida amma dangane da abin da ya shafi haƙoƙi na zamantakewar aure gabaki ɗaya ɓangaren ma'auratan su a junansu gabaki ɗaya. Kamar yadda muka sani, shari'ar Musulunci shari'a ce wadda take ɗauke da wasu sifofi guda uku muhimmai. Sifa ta farko shine sifar kamala. Shari'a ce wadda take cikakkiya, babu naƙasa a cikinta ko kaɗan. Ba ta buƙatar a zo mata da wani abu wanda za a ƙara mata a kanta, haka kuma ba ta buƙatar wani abu wanda za a zo a rage a cikinta. Da haka shari'a ce wadda take cikakkiya, kammalalliya. Abu na biyu, shari'a ce wadda take bayyananniya, an riga an yi bayaninta, an isar da ita gaba ɗaya. Babu wani abu wanda ya rage wanda ba a isar da shi na shari'ar Musulunci ba. Sannan abu na uku, shari'a ce wadda take tsararriya, babu kuskure a cikinta. Da haka waɗannan abubuwan guda uku gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani a kansu a cikin Alƙur'ani. Gaba ta farko, cewa shari'a ce kammalalliya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Allah ya ce, a yau na cika muku addininku, sannan na cika muku ni'imata, na yardar muku Musulunci ya zama shine addini. Da haka shari'a ce wadda take cikakkiya, babu naƙasa a cikinta. Sannan a ɓangaren isar da saƙon kuma, da cewa an isar da shi haƙiƙanin isarwa, ba a samu tawaya a wurin isarwa ba, shi ma Allah ya yi mana bayani akan wannan. Allah yana cewa yana yaban annabawan shi da cewa allazina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Sune waɗanda suke isar da saƙonnin Allah, suna jin tsoron Allah shi kaɗai, ba sa jin tsoron wani wanda ba Allah ba. Da haka tsoron wani baya sa su tauye wani abu na saƙo, sannan tsoron wani baya sa su ƙi faɗan wani abu daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce su su isar da shi.
Da haka manzon Allah ya isar da saƙon shari'ar musulunci cikakkiyar isarwa wadda babu wani abu wanda ba a isar ba a cikin shi. Wannan yasa hadisi ya zo sahihi a cikin sahih na al-Imam Muslim, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir, hadisi wanda yake mai tsawo dangane da sifar hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin hadisin, lokacin da manzon Allah ya zo yin huɗuba bayan al'umma sun taru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa in wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qa'ilun. Manzon Allah ya ce, ya jama'a, za a tambaye ku a kaina ranar alƙiyama. Me za ku faɗa ma Allah in ya tambaye ku an isar muku da saƙo ko ba a isar ba? Sai al'umma gaba ɗaya suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. Suka ce muna shaidawa ya Rasulullah, ka isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi, ka yi nasihar da Allah ya ce a yi, da aka ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ɗaga hannun shi sama ya ce Allahumma fashhad, yana ɗagawa yana nuna mutane, ya Allah ga abin da suka faɗa nan, na gama isar da saƙo, na sauke nauyina, da haka ya Allah ka shaida cewa na isar da saƙonka zuwa ga al'umma. Da haka shari'a ce wadda an gama isar da saƙonta gaba ɗaya, ba wani abu wanda take buƙata ko a ce ga wani abu wanda an ɓoye ba wanda yake iya sani sai wane, sai kuma su wane kaɗai aka ɓoye su aka koya musu kaza. A'a, shari'a ce wadda manzon Allah ya isar da ita gabaki ɗayanta. Sannan abu na uku shine shari'a ce tsararriya, an tsare ta, kuskure baya shiga cikinta. Shari'a ce wadda take tsararriya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah baya furta wani abu na son zuciya. Duk abin da kaji ya fito daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala, Allah ne ya umarce shi da ya isar. Shi yasa ma Allah ya faɗa mana cewa ba zai iya yiwuwa a samu kuskure a isar da saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai mana taqawul, wani abu Allah bai ce a faɗa ba ya faɗa, wani abu Allah bai ce shari'a ba ne ya ce shari'a ne, Allah ya ce da mun damƙe shi da hannunmu, sai mun tsinke jijiyar zuciyar shi gaba ɗaya mun kashe shi inda zai yi mana haka. A nan wannan yana nuna maka tun da kaga manzon Allah ya rayu lafiya ya koma lafiya, kenan ba abin da ya zo da shi na kuskure a wurin isar da saƙon Allah. Inda ya zo da shi kuma da an ga yadda Allah zai yi da shi subhanahu wata'ala. Da haka shari'a ce kammalalliya, shari'a ce wadda take an isar da ita iyakar isarwa, shari'a ce wadda take babu kuskure a cikinta. Da haka abin da ya rage mana kawai shine aiki da abin da wannan shari'ar ta kunsa. Ba ma buƙatar wani abu a wurin wani dangane da gudanar da rayuwarmu da mu'amalarmu da kuma addininmu. Dukkan wannan abubuwan shari'ar mu ta riga ta gama cika dangane da su. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar mana da sako, ya isar mana da shari'a, ya isar mana da tsarin rayuwa gaba ɗaya. Ya za mu yi sallah, ya za mu yi azumi, ya za mu yi hajji, ya za mu yi zakka, ya za mu yi zamantakewa da mu'amala ta rayuwar aure a tsakaninmu da dukkanin sauran al'amuranmu gaba ɗaya. Cikakku ne, tabbatattu ne, tsararru ne a cikin shari'a. Da haka in kaga mutum yana neman wani abu daban, to wannan bai san menene shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Gaba ta biyu a muqaddima dangane da abin da ya shafi muhimmancin wannan mawdu'i. Lallai haƙoƙin zamantakewa na aure shine asasi, shine ginshiki na kafa usra, na kafa family a musulunci. Sanin waɗannan haƙoƙin da kuma aiki da su Su ne asasi a musulunci na zamantakewa, na gina gida wanda yake ingantacce. Da waɗannan haƙoƙin ne ake samun gida ingantacce, da rashin waɗannan haƙoƙin ne ake rushe gida gabaki ɗaya. Da haka wannan yake nuna mana mahimmancin sanin waɗannan haƙoƙin, domin a shari'a da su ake gina gida, da rashin su kuma ake rushe gidaje. Sannan yana daga cikin abin da yake nuna mana mahimmancin sanin haƙoƙin ma'aurata shine da yawa daga cikin matsalolin da ake samu tsakanin ma'aurata suna ginuwa ne in ma dai ta ɓangaren rashin sanin waɗannan haƙoƙin, ko kuma ta ɓangaren yin sakaci da rashin aiki da waɗannan haƙoƙin idan an san su. Galibin matsalolin da ake samu tsakanin ma'aurata suna ginuwa ne akan matsalolin da suka gina akan rashin sanin waɗannan haƙoƙin ko kuma rashin aiki da haƙoƙin. Duk inda ka samu ma'aurata sun riƙe waɗannan haƙoƙin, kowane ɓangare yana sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mishi, to za ka samu rayuwa ingantacciya, za ka samu rayuwa mai kyau a tsakanin waɗannan ma'auratan. Duk inda kuma aka samu sakaci, to za ka samu an fara samun matsala a wannan zamantakewar ta aure. Wannan zai nuna mana kenan sanin waɗannan al'amuran da kuma fahimtar su yana da matuƙar mahimmanci a rayuwar ma'aurata, ko kuma a rayuwar musulmi ma umuman, musamman kuma waɗanda suke ma'aurata wanda waɗannan ƙa'idojin ko abubuwan suke da alaƙa da su. Dabiti na gaba ko kuma gaba ta ƙarshe ta uku a wannan muƙaddimar shine waɗansu abubuwa wanda za su zama mana a dunƙule. Idan muka ɗauke su a dunƙule, za mu ce su ne asasi na haƙoƙin ma'aurata gaba ɗaya, kafin abin da ya shafi haƙoƙin a rarrabe. Abu na farko, ɓangaren mata da miji. A babin zamantakewar aure, asasin haƙoƙin ma'aurata a wannan babin shine ya zama kowanne daga cikin ma'auratan guda biyu yana ƙoƙarin ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mai dangane da abokin zaman shi. Wannan shine ginshiƙi na farko dangane da abin da ya shafi haƙoƙin zamantakewar aure. Miji ya sa ran shi cewa zamantakewar shi da iyalin shi shine zai yi iyakar ƙoƙarin shi wurin ganin ya sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora mai na haƙoƙin matan shi ko matar shi da yake kan shi. Haka ita ma matar, ya zama babbar manufarta a rayuwa shine iyakar ƙoƙarinta wurin ganin ta sauke nauyin da Allah ya ɗora mata dangane da al'amarin mijinta, yadda za ta haɗu da Allah Maɗaukakin sarki lafiya lau. Da haka wannan ƙa'idar yana buƙatar ma'aurata ya zamanto sun ɗauke ta a matsayin ƙa'ida mafi girma ta zamantakewar aure. Shine kowa ya zama abin da yake gaban shi shine ya zan yi in sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mu. Sai ya zama muna tafiya ne akan ƙa'ida da malamai suke cewa inna ma alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltum. Shine ƙa'ida ta Alƙur'ani cewa abin da ka ɗaukar makanka shi za a kama ka da shi, shi ma wancan abin da ya ɗaukar makan shi, shi za a kama shi da shi. Da haka kada ya zama zamantakewar aure ramuwa ne da ɗaukar fansa. Tunda ta yi min kaza, ni ma bari in ƙi yin kaza, ko ni ma bari in yi kaza. Tunda yana kaza, ni ma bari in yi kaza. A'a, ki sani cewa ke kaɗai za a tsayar da ke a gaban Allah a yi miki hisabi. An ɗora miki haƙoƙi akan dangane da mijinki guda kaza, da wanne da wanne kika sauke. Ba uzuri ba ne da zaki bayar a gaban Allah ki ce to ai ni ma bai yin kaza, kaza yayi shi yasa ni ma ban yi kaza ba ko nake yin kaza. A'a, kowa za a yi mai hisabin shi mai zaman kanshi. Haka kai ma a matsayinka namiji, ka san cewa kai za a yi maka hisabi. Ba za ka zo ka ce ai saboda tana kaza ba ne, ai saboda bata yi min kaza ba ne shi yasa ni ma na yi mata kaza, na rama da kaza, na rama da kaza. A'a, kowa ya sani cewa yana da haƙoƙi a kan shi, kuma kowa za a yi mai hisabi dangane da haƙoƙin da Allah ya ɗora mishi. Wannan ita ce ƙa'ida Wadda ta shafi miji da mata gaba ɗaya a babin zamantakewar aure. Sannan abin da ya shafi miji shi kaɗai, akwai abubuwa muhimmai guda biyu da ya kamata ya riƙe dangane da abin da ya shafi haƙoƙin zamantakewa. Abu na farko shine ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala dangane da abin da Allah ya ɗora mai na waɗannan iyalin nashi. Ya ji tsoron Allah, ya sani cewa waɗannan matan da Allah ya bashi kaman waɗansu fursunoni ne Allah ya ɗora a ƙarƙashin kulawar shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, fa innahunna awanun indakum. Da haka ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala dangane da waɗannan ƴaƴan da Allah maɗaukacin sarki ya ɗora kulawarsu a ƙarƙashinka. Daga gidan wasu ka je ka ɗauko ta, da iyayenta da ‘'yan uwanta da danginta suna santa, amma duk da haka suka rabu da ita, suka ɗauke ta, suka kawo ta wani wuri daban, suka aje ta a wurinka, suka miƙa dukkan al'amuranta a hannunka, da haka sai yadda ka ce da ita. Da haka wannan zai sa ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ka sani cewa lallai irin wannan karamcin da ka samu daga wurin Allah, to ya cancanta ka riƙe amanar Allah subhanahu wata'ala dangane da wannan. Sannan abu na biyu da ya kamata ya kula da shi shine ka riska tuna cewa Allah maɗaukacin sarki ya halicci mace a matsayin halitta mai rauni. Da haka dole ne ka kula da wannan raunin da Allah maɗaukacin sarki ya halicce ta da shi. Ba ita ta yi kanta a wannan tsarin ba, ba ita ta gudanar da kanta a wannan yanayin ba, haka Allah ya ga dama. Sunnatallahi walan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnar Allah ce haka yake halittar kowane jinsi da irin tsarin da ya yi mishi, da irin yanayin da ya tsara shi a kai. To ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ka tsare wannan raunin da Allah maɗaukacin sarki ya yi mata, ka mu'amalance ta mu'amala da ta dace da irin raunin da Allah maɗaukacin sarki ya halicce ta da shi. Kada ka rinka mu'amalantar ta a matsayinta na halittar Allah mai rauni da irin yadda kake mu'amalantar manyan ƙarfafa ƙatti a waje, ‘yan uwan mu'amalar ka maza da kake harkar yau da kullun da su. Sai kaga wani ya mai da irin wannan mu'amalar ta maza ita ce yake yi da matar shi a cikin gida, ta tausasawa da tsanantawa da rashin tausayawa da kuma rashin jin kai da rahama, duk da cewa mai rauni ce ita. Da haka sai an kiyaye wannan, an riƙe shi. Yana daga cikin abin da yake taimaka ma namiji ya tsare haƙoƙin da Allah ya ɗora a kan shi dangane da iyalin shi. Sannan a ɓangaren mata, ita ma akwai abubuwa guda uku da ya kamata ta riƙe a matsayin abubuwa am wanda za su taimaka mata wurin sauke nauyin da Allah ya ɗora mata na haƙoƙin zamantakewar aure. Abu na farko shine ta yi iyakar iyawarta wurin ganin cewa duk abin da za ta yi tana faranta ran mijinta. Duk abin da za ta yi ya zama tana yin abin da zai faranta ran mijinta. To wannan yana daga cikin asasi, shi yasa za mu ga da yawa daga cikin haƙoƙin ma'auratan suna taimakawa ne wurin samar wa mijin farin ciki. Da yawa daga cikin haƙoƙin mijinki da yake kanki, da yawansu suna taimakawa ne wurin samun mai farin ciki. Da haka abin da ya kamata ki riƙe shine ki tsaya tsayin daka wurin ganin cewa duk abin da za ki yi wurin ganin mijinki ya samu farin ciki a rayuwa, to shine asasi da za ki sa a gaba wurin al'amuranki. Sannan abu na biyu da ya kamata ki riƙe dangane da wannan al'amarin shine ki zamanto kina yi mai ɗa'a matuƙar abin nan ba saɓan Allah ba ne, kamar yadda zai zo a cikin haƙoƙin miji akan matar shi. Da haka yin ɗa'a ga miji yana daga cikin asasi wanda yake taimaka ma mace ya warware mata da yawa daga cikin matsalolin haƙoƙin da yake kanta wanda Allah maɗaukacin sarki ya ɗora mata. Sannan abu na uku shine ta tuna cewa a matsayinki na mace Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita mijinki a kanki, ba ki da yanda kika iya. Haka Allah ya tsara rayuwar, haka Allah ya ga damar abin ya kasance, shine ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. A wani wurin Allah ya ce walil rijali 'alaihinna daraja, maza suna da wani fifiko akan mata. Da haka dole ka yadda da wannan tsarin, sunna ce ta Allah, a haka Allah ya tsara, a haka ya ga dama. Da haka ki yadda cewa shi miji shugaba ne a kanki. Da haka duk wani abin da ya kamata a yi ma shugaba, duk yadda kika kai da matsayi, duk yadda kika kai ga kowace ce ke, to dole ya zamanto kin yadda da wannan shugabancin. Matuƙar dai kika rushe wannan shugabancin, to ba za ki iya sauke nauyin haƙoƙin da Allah ya ɗora miki dangane da mijinki ba. To wayannan abubuwan guda uku, idan mace ta riƙe su, za su taimaka mata wurin ganin cewa haƙoƙin da Allah ya ɗora mata gaba ɗaya sun zo da sauƙi. Idan muka tsallake abin da ya shafi wannan muƙaddimar, muka shiga abin da ya shafi haƙoƙin ma'aurata ɗin ala wajhil umum. Malamai na musulunci, fuqaha, suna kasa abin da ya shafi haƙoƙin ma'aurata zuwa kashi uku, wanda duk lokacin da za a yi magana akan haƙoƙin ma'aurata, ana ɗauko waɗannan kashe-kashen guda uku ne a yi magana a kansu. Kashi na farko shine haƙoƙi waɗanda suke mushtaraka, haƙoƙin da duka da mace da namijin duk sun yi tarayya a kansu. Yanda namiji wajibi ne akan shi wannan haƙƙin, haka ita ma macen. Yanda yake wajibi akan macen, haka akan namijin. Waɗannan su ne alhuququl mushtaraka. Sannan akwai haƙoƙin da su kuma sun shafi haƙƙin miji ne kawai. Haƙƙi ne akan miji dangane da matar shi, dole ne akan shi ya sauke mata waɗannan haƙoƙin. Sannan kuma akwai haƙoƙi kashi na uku, shine haƙoƙin mata, wanda ita kuma dangane da mijinta, ita kuma dole ne ta sauke mai waɗannan haƙoƙin da Allah ya ɗora mata. Da haka akwai haƙoƙin da an yi tarayya tsakanin mata da miji, akwai kuma haƙoƙin da na mata ne kawai akan mijinta, akwai kuma haƙoƙin da namiji ne kawai akan matar shi. Da haka sai mu kalli wani ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarorin. Ban san wanne ya kamata mu ɗauka ba, na san wala Allah guda ɗaya zai iya shiga a ciki, a cikin waɗannan kashe-kashen guda uku. Haƙoƙi mushtaraka waɗanda da mata da miji duka sun yi tarayya a kansu. Haƙoƙi ne masu yawa, amma daga ciki muhimmai a ciki shine al-mu'asharatu bil ma'ruf, kyakkyawar mu'amala. Kyakkyawar mu'amala, kamar yadda haƙƙin mata ne akan mijinta yayi mata kyakkyawar mu'amala, to haka kuma haƙƙin miji ne akan mata ta yi mai kyakkyawar mu'amala. Da haka kyakkyawar mu'amala abu ne wanda yake haƙƙi akan ma'aurata gabaki ɗayansu. Allah maɗaukacin sarki yana cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Haka Allah yana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan katira. Allah yana umarni da ai mu'amala kyakkyawa ga mazaje, haka yana umarni da mu'amala kyakkyawa ga mataye. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rufe gaba ɗaya yake cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Manzon Allah ya ce mafi alkhairi a cikin ku gaba ɗaya shine wanda yake mafi alkhairi dangane da iyalan shi, wanda yafi kyautata ma iyalan shi, wanda yafi kyakkyawar mu'amala da iyalan shi shine mafi alkhairi a cikin ku. Manzon Allah ya ce ni kuma ni ne mafi alkhairi ga iyalaina. Dan haka kenan manzon Allah shine mafi alkhairi a cikin al'umma dangane da mu'amala wadda take ta iyali. Da haka yin kyakkyawar mu'amala wajibi ne, haƙƙi ne na mace kuma haƙƙi ne na namiji gaba ɗaya.
Me ake nufi da kyakkyawar mu'amala? Domin idan an ce kyakkyawar mu'amala, abu ne wanda yake mai faɗin gaske. Akwai mu'amala a magana, akwai mu'amala a aiki, akwai mu'amala a hatta ƙudirce abin da za ka yi dangane da abokin zamanka a zuciya, akwai yadda za ka kyautata, akwai kuma yadda za ka munana. Da haka ya me ake nufi da kyakkyawar mu'amala? Malamai suka ce abin da ake nufi shine kowanne ɗaya daga cikin ma'aurata ya yi mu'amala da abokin zaman shi da abin da ya tabbata a shari'a. Ya yi mu'amala da abokin zaman shi da abin da yake tabbatacce a shari'a. Idan zai yi magana da shi, ya ga ya ake magana da irin shi a shari'a. Idan zai yi mu'amala da shi, ya ake mu'amala da irin shi a shari'a. Sannan kuma suka ce, sannan ya aikata duk wani abu wanda yake abu ne mai kyau, kyautatawa ne ga mutum a al'ada, ko da ba a shari'a ba. Ma'ana duk wani abu mai kyau na shari'a na mu'amala ya yi mu'amala da shi. Sannan duk wani abu wanda ake ganin kyautatawa ne wannan abin a al'ada, za a ce wane yana kyautata ma iyalan shi, za a ce wance tana kyautata ma mijinta a al'adance, to wannan abin shi ake nufi da kyakkyawar mu'amala, matuƙar abin bai saba ma shari'a ba. Wannan shine kyautatawar da ake nufi. Da haka idan an ce daga cikin haƙoƙin ma'aurata akwai al-mu'asharatu bil ma'ruf, akwai kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar zamantakewa, to kyakkyawar zamantakewa ana samo abu ne ya zama mai kyau a shari'a. Shari'a ta nuna mu'amala iri kaza abu ne mai kyau, ana so a yi kaza, ana so a yi kaza. To irin waɗannan abubuwan su mutum zai mu'amalanci abokin zaman shi da shi. Sannan kuma al'ada tana zuwa da abubuwa wanda ake ganin cewa waɗannan abubuwan kyautatawa ne, waɗannan abubuwan ihsani ne, kyakkyawar mu'amala ne. To wannan abu in dai bai saba ma shari'a ba, to yin amfani da shi yana daga cikin al-mu'asharatu bil ma'ruf. Da haka wannan haƙƙi ne wanda ya shafi maza kuma ya shafi mata. Akwai manufa da yasa shari'a take so a samar da kyakkyawar zamantakewa tsakanin ma'aurata, saboda kyakkyawar zamantakewar tana haifar da abubuwa guda biyu, waɗanda waɗannan abubuwan guda biyu suna daga cikin maƙasudin yin aure. Abubuwan guda biyu kuma su ne suna haifar da tausayi da kuma soyayya. Kyakkyawar mu'amala tana haifar da tausayi, sannan kuma tana haifar da ƙauna da soyayya. Duk wanda yake ma mutum ihsani da kyautatawa, to zuciyar shi an ɗabi'antar da zuciya akan ta rinƙa son wanda yake kyautata mata. To duk lokacin da ma'aurata suka ɗauki kyakkyawar mu'amala da kyakkyawar zamantakewa, to zaka samu rahama da tausayi ya shigo, sannan kuma zaka samu soyayya da ƙaunar juna ta shigo wannan zamantakewar. Da haka sai a samu gida wanda ya haɗa waɗannan ginshiƙan guda biyu da Allah yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da kuma rahama a tsakaninku ma'aurata. To idan kuna so ku janyo waɗannan abubuwan guda biyu, to ya zama akwai kyakkyawar mu'amala da kyakkyawar zamantakewa a tsakanin ma'auratan. Sannan haƙƙi na biyu, ko da yake kafin haƙƙi na biyu, daga cikin abin da shine asasi a babin kyakkyawar mu'amala da zamantakewa shine dole ne ma'aurata su san wannan ƙa'idar. Ƙa'idar shine duk wani mutum da ka gani, komi lalacewar shi, akwai abin da za a so a tattare da shi, sannan kuma za a iya samun wani abu wanda ba a so a tattare da shi. Duk wanda ka gani a cikin ‘yan adam, to za ka same shi haka, banda annabawa waɗanda suke da isma, wanda su ma'asumai ne. Amma in ba su ba, duk wanda ka gani akwai abubuwan so a jikin shi, sannan kuma za a iya samun wani abu wanda yake ba a so a tattare da shi na ɗabi'un shi da halayen shi. Da haka idan ka fahimci wannan ka huta.
Sai kasancewa ba mala'ika za ka auro ba, da haka dole za a iya samun wani abu wanda ba ka so a tattare da shi. Haka ke ma ki san cewa ba mala'ika za ki aura ba, dole duk kirkin shi, duk malantar shi, duk ibadar shi, duk kasancewar shi na Allah, to za a samu wani wuri inda yake da matsala a wannan ɓangaren. Da haka duk ɗan adam mai kuskure ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Da haka kyakkyawar mu'amala ba ta nuna kuma shi ke nan ba za a yi kuskure ba, shi ke nan ba zan gan shi da wani hali ba, ko ba zan ganta da wani hali ba. Duk wanda ya shiga zamantakewar aure da irin wannan tunanin a kwakwalwar shi, to zamantakewar auren shi ba za ta yi kyau ba. Da haka za a shiga zamantakewar aure da tunanin ina kyautata mai zato yana da ɗabi'u masu kyau, haka kuma ina kyautata mata zato tana da halaye masu kyau, amma dai za a iya samun waɗansu wanda ban sani ba, wanda sai zaman ne zai iya tabbatar da haka, zai iya bayyanar da waɗansu waɗanda suke dole a haƙura da su a tafiyar da al'amarin rayuwar a haka. Da haka dole ne ma'aurata su fahimci wannan ƙa'idar cewa ba a samun wani mutum abokin zaman aure 100%. Idan mutum ya samu 60% ko ya samu 70%, to sai ya gode ma Allah subhanahu wata'ala, Allah ya taimake shi. Haƙi na biyu daga cikin alhuququl mushtaraka shine hifzul asrar wa sitrul uyub, shine tsare sirrin ma'abocin zama da kuma sitirta aibin shi. A matsayin ku na ma'aurata, dukkan ku kowa wasu abubuwa za su bayyana a gare shi dangane da abokin zaman shi, wanda duk duniya ba wanda wannan abin zai bayyana a gare shi in ba ku ba. Zai iya yiwa wani abu na halittar mutum ne, zai iya yiwa wani abu na wasu ɗabi'un mutum ne wanda ba a iya sani sai idan an yi irin wannan zaman na zamantakewar aure za a iya sani. To yana daga cikin haƙƙin kowanne akan ɗan uwan shi, wajibi ne dole ya kiyaye wannan sirrin, ya tsare wannan aibin. In akwai wani aibu dole ne ya tsare shi, idan kuma akwai wani sirri dole ne ya kiyaye wannan sirrin. Kada ya kuskura a matsayinka namiji a ce wa sirrin wani sirri na matarka ya fita ta ɓangarenka. Haka kuma kada ki kuskura a matsayinki na mata a ce yau ga wani sirri na mijinki ya fita daga gidan aurenki ta ɓangarenki. Da haka wannan yana daga cikin haƙoƙi na ma'aurata. Hadisi ya zo a cikin sahih na al-Imam Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna min a'zamil amanati 'inda Allah yawm al-qiyamah rajulun yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshiru sirraha. Manzon Allah ya ce mafi girman amana a wurin Allah ranar alkiyama, amanar da tafi kowace girma shine amanar mutum ya zo ya buɗe asirin matar shi, ko kuma ita ta buɗe asirin mijinta, sannan ta je ta tona a waje ta faɗa ma wasu waɗanda suke ba su ba. Da haka wannan yana cikin amana mafi girma. Idan kana neman maci amana wanda ya fi kowa cin amana ranar alkiyama, shine wanda zai je ya ɗauki asirin matar shi ya je ya tona a wurin mutane a cikin abokai ko a majalisar fira, saboda kawai fira ta yi daɗi ya ƙara ai matar shi kaza, ai kaza ma take yi, ai ta yi kaza, ya je ya rinka tona asirinta. Haka kuma in kana neman mafi cin amana a cikin al'umma, to ita ce matar da za ta je ta ga wani sirri na mijinta ko wani asirin mijinta, sannan ta je ta bayyana wannan asirin ta fitar da shi. Wannan ita ce amana mafi girma da aka ce wanda za a haɗu da Allah a kan ta ranar alƙiyama. Sannan ya zo a wani lafazin wannan hadisin dai har ila yau a Sahihu Muslim, a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah yana cewa inna min asharrin nasi manzilatan inda Allah yawm al-qiyama ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshiru sirraha. Manzo Allah ya ce mafi sharrin mutane a wurin Allah ranar alkiyama, Idan an tashi a filin alƙiyama, wadda ya fi kowa sharri, wadda ta fi kowa sharri, su ne mutumin da za su je su zamantakewar aure da tsakaninsu, sannan su zo su tona asiri daga baya a cikin mutane. Don haka duk wanda yake wannan aikin, manzon Allah ya ce shi ne mafi sharrin mutane a wurin Allah ranar alƙiyama. Da aka tsare sirri yana daga cikin haƙoƙi waɗanda suke na wajibi tsakanin ma'aurata. Yanda wajibi ne mijinki ya tsare sirrinki, haka kuma ke ma wajibi ne ki tsare sirrin mijinki. Shi yasa musamman sirri na mu'amalar aure. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi a cikin jama'a yayi bayani, yana bayani sai manzon Allah yayi tambaya. Manzon Allah ya ce wataƙila fa a cikin ku ana samun wanda zai je yayi mu'amalar aure da iyalan shi, sannan kuma ya fito yana ba da labari a cikin mutane. Ya tambayi maza, sai kowa ya shiru, ba wanda ya ba da amsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya koma ɓangaren mata, ya ce wataƙila ba kuma a cikin ku za a iya samun wadda za ta je ta yi mu'amalar aure da mijinta, sannan ta je tana ba da labari da ƙawayenta. Shi ma sai suka yi shiru, ba su ce komai ba. Sai wata yarinya, wata matashiya, kamar yadda mai ruwayar ya ce, sai ta miƙe da gwiwoyinta, mutane suna zazzaune, sai ta sa gwiwoyinta a ƙasa ta miƙe ta yadda manzon Allah zai ganta kuma zai ji maganarta. Sai ta ce, "Eh ya Rasulallah, wallahi mazajen nan suna yin haka." Sannan ta ce kuma su ma matan wallahi suna yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce misalin wannan abun fa, mutum ya je a yi irin wannan mu'amala ta aure ya je yana ba da labari, manzo Allah ya ce daidai yake misalin shi kamar misalin shedan ne ya haɗu da shedaniya a titi, suka je suka yi saduwa ta aure a titi a gaban jama'a. Daidai suke da wanda ya ɗauko labarin ya je ya bayar, ma'ana da wanda suka je suka yi a titi a gaban mutane kowa yana gani, da wanda suka je suka yi asirce a cikin gidansu amma suka fito suna ba da labari, manzon Allah ya ce duka ɗaya ne, shine misalinsu. Da haka kenan tsara sirri na ma'aurata yana daga cikin muhimman al'amura wanda ya kamata ma'aurata su tsare ma junansu, haƙƙi ne daga cikin manya-manyan haƙƙoƙin ma'aurata. Haƙƙi na uku wanda yake mushtarak, wanda sun yi tarayya a ciki, shine haƙƙin jiyar da junansu daɗi, abin da ya shafi mu'amala ta zamantakewar aure. Haƙƙin miji ne ya yi mu'amala ta aure da matar shi, haƙƙin mata ne ta yi mu'amala ta aure da mijinta. Wannan kuma ma yana daga cikin maƙasudin yin auren, yana daga cikin maƙasid na yin auren shine samar da mu'amala ta zamantakewa ta saduwa tsakanin miji da mata. Wannan yana daga cikin maƙasidun nikah a musulunci. Shi yasa hatta ibada ana iya dakatar da ita wadda ba ta wajibi ba saboda tabbatar da wannan haƙƙin daga cikin haƙoƙin ma'aurata. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tasumul mar'atu wa ba'luha shahidun illa bi idnihi. Hatta azumi wanda yake na nafila, shi yasa Imam al-Bukhari ya mai babi cewa babin ba a yin azumin nafila. Da haka ya ce baya halatta mace ta yi azumin nafila mijinta yana nan sai da izinin shi. Me yasa? Saboda kulawa da wannan haƙƙin da yake da shi, domin koyaushe zai iya buƙatuwa zuwa gare ta, ita kuma tana cikin azumi. Da haka ba zai yiwu a ce kuma wannan haƙƙin nashi a wurgar da shi saboda azumi da take yi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya hana yin azumin sai idan shine ya izini, ma'ana da izinin shi aka yi azumin, kenan dole ya haƙura, shine ya ga ya sarayar da wannan haƙƙin da yake kan shi. Sannan haƙƙi na huɗu wanda yake daga cikin alhuququl mushtaraka wanda za mu tsaya akan shi, shine haƙƙin gado. Yanda haƙƙin mata ne akan mijinta idan ya mutu ta gaje shi, Haka shi ma haƙƙin shi ne akan matar shi idan ta mutu ya gaje ta. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahum walad wa in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna. Da haka Allah ya ce maza suna da gado na matansu, haka kuma wala hunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum. Da haka ya ce maza suna da gado na matansu, mata ma suna da gado na mazansu. Wannan haƙƙi ne wanda kowanne yana yin tarayya da abokin zaman shi a ciki. Wayannan su ne muhimmai daga cikin alhuququl mushtaraka wanda da miji da mata kowanne akwai buƙatar su sauke ma juna wannan haƙƙin. To, to sai mu tsallaka zuwa ga haƙƙi na gaba, haƙƙin miji akan matar shi. Haƙƙin miji akan matar shi. Ma'ana a matsayinki na mace, menene haƙƙoƙin mijinki akan ki? Kafin magana akan wannan, dole mace ta fahimci irin girman haƙƙin miji da yake kanta. Haƙƙi ne wanda yake mai girman gaske. Hadisi ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad da As-Sunan na al-Imamu Ibn Majah, hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tuaddi al-mar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddi haqqa zawjiha. Manzon Allah ya ce na rantse da wanda raina yake hannun shi, mace ba za ta sauke haƙƙin Allah da yake kanta ba har sai ta sauke haƙƙin mijinta da yake kanta. Ma'ana duk wadda ba ta sauke haƙƙin mijinta da yake kanta, to ba za ta iya sauke haƙƙin Allah da yake kanta ba. Kenan duk wadda ba ta sauke haƙƙin mijinta ba, to akwai haƙƙin Allah yana nan akan ta bai sauka ba har yanzu. Da haka ya ce na rantse da wanda raina yake hannun shi, mace ba za ta sauke haƙƙin Allah a kanta ba sai idan ta sauke haƙƙin mijinta wanda yake kanta. Wannan yana nuna mana girman haƙƙin maza da yake kan matayensu. Har ila yau hadisi ya zo a cikin As-Sunanul Kubra na Imam Nasa'i da kuma As-Sahih na al-Imam Ibn Hibban da Sunan na al-Imam Ad-Daraqutni da Al-Mustadrak na al-Imam Al-Hakim, hadisi da isnadi wanda yake sahihi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi, yake cewa wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zo da yashi, sai ya zo ya ce ya Rasulullah, wannan ƴata ce, kuma an yi ta yi aure ta ƙi yin aure, an kawo ƙararta akan ta ƙi yin aure. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mata, ya ce ati'i abaki, ya ce ki yi ma babanki biyayya mana, babanki ya ce ki yi kin ƙi, da aka ki yi ma babanki biyayya, ki yadda ki yi aure. Sai wannan yarinyar ta ce wallazi ba'athaka bil haqqi la atazawwaju hatta tukhbirani ma haqqu zawji alayya ko ma haqqu zawji ala zawjatihi. Tace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ya Rasulullah, ba zan yi aure ba sai ka faɗa min menene haƙƙin mata, haƙƙin miji akan matar shi. Ba zan yadda in shiga aure ban san haƙƙin mijina a kaina ba, in san zan iya ko ba zan iya ba. Da haka a fara faɗa min menene haƙƙin miji akan mata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa haqqu zawji ala zawjatihi allaw kanat bihi qurha falahasatha ma addat haqqahu. Manzon Allah ya ce ai haƙƙin miji akan mata haƙƙi ne mai girma. Yace haƙƙin miji akan mata, ko da a ce mijin ya zama gaba ɗaya ƙuraje ne a jikin shi, gyambo ne, duk ya yi ciwo gaba ɗaya ya ruɓe yana ruwa, Ya zama aikin da take yi shine da harshenta take sawa ta lashe shi gaba ɗaya, saboda tsabar kula da haƙƙin miji. Manzo Allah ya ce ba za ta iya sauke haƙƙin shi gaba ɗaya ba. Da haka sai manzo Allah ya nuna mata girman haƙƙin miji dangane da haƙƙin miji akan matar shi. Shi yasa da ta ji wannan maganar, sai ta ce, "Wallazi ba'athaka bil haqqi la atazawwaju abadan." Sai na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, har abada ba zan yi aure ba. Haƙƙin ne, ba zan iya wannan haƙƙin ba, yayi min nauyi. Haƙƙin miji yana da nauyi, da haka ba zan iya shiga ba in je in kasa sauke wannan haƙƙin. Shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kada ku aurar da su sai da yardar su, sai da izinin su. Da haka kada a tilasta ta a ce dole sai an aurar da ita. Da haka wannan yana nuna mana girman haƙƙin mata, girman haƙƙin miji akan matar shi. Haka ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad da kuma Sunanul Kubra har ila yau na al-Imamu An-Nasa'i, hadisin Al-Husayn ibn Mihsan radiyallahu anhu, yake cewa wata gwaggwan shi ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wasu al'amura. Da ta gama ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya tambaye ta, sai ya ce, "A zati zaujin anti, kina da aure?" Sai ta ce, "Eh, ya Rasulallah, ina da aure." Sai manzon Allah ya ce, "Kaifa anti lahu, ya kike da mijinki? Me matsayin mijinki a wurinki? Me matsayin mijinki a wurinki? Ya kike ɗaukan mijinki?" Qalat, sai wannan matar take cewa, "Ya Rasulullah, ma aluhu illa ma ajastu an. Bana gajiyawa akan kula da haƙoƙin mijina sai abin da bazan taɓa iyawa ba, abin da na kasa, Allah ya san bazan iya ba, to sai dai wannan kawai. Amma duk wani abu da ya kamata a yi na haƙoƙi, ina tsayawa in sauke waɗannan haƙoƙin." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Fanzuri aina anti anhu, dan haka ki je ki duba ki ga meye matsayin ki dangane da abin da ya shafi mijinki. Fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, domin shine wutarki, shine aljannarki. Da shi zaki iya shiga wuta, da shi kuma zaki iya shiga aljanna. Da haka ki je ki koma ki duba alaƙarki da kuma yanayin zamantakewarki da mijinki. Wannan yanayin zamantakewan shine zai tabbatar miki da cewa wuta ne ke ko aljanna ce, dangane da yadda kike mu'amalantar shi." Da haka wannan ya nuna mana girman haƙƙin mata, haƙƙin miji akan matar shi, cewa haƙƙi ne mai girman gaske wanda ya wajaba mata su tsaya tsayin daka su kula da wannan haƙƙin. Akwai haƙƙoƙin mata akan mijinta. Ina ga zan koro su kawai ba tare da karanta dalilan ba, watakila malama idan ta zo a gaba za ta ƙara dangane da abin da ya shafi waɗannan haƙoƙin. Daga cikin haƙoƙin miji da yake kan matar shi, wanda wajibi ne mata ta sauke, shine ɗa'a ga miji. Shine abin da ake cewa, Bahaushe yake cewa, "Yi na yi, bari na bari." In an ce ki yi, ki yi, in an ce ki bari, ki bari. Wannan shine haƙiƙanin ɗa'a ta zamantakewar aure. Wannan haƙƙi ne na mijinki a kanki, ba haƙƙi ba ne mushtarak. Ke ma ba za ki ce, "To ai ni ma in na ce yayi baya yi, in na ce ya bari baya bari" ba. A'a malama, ba ke kika auro shi ba, shine ya auro ki. Dan haka ke ce kike da wannan haƙƙin a kanki. Shine idan ya ce ki yi, ki yi, idan ya ce ki bari, ki bari. Dan haka ba wai haƙƙi ne wanda yake shi ma akwai akan shi ba, ke ma akwai akan ki. Akwai dalilai da yawa dangane da wannan haƙƙin. Sai haƙƙi na biyu shine ƙoƙarin yardar da miji, ma'ana yin abin da duk zai sa ya zama ya yarda da ke, ya aminta da ke. Duk wani abin da zaki wurin ganin kin yardar da shi, kin faranta mai rai, to ki rinka aikata wannan al'amarin. Shi ma wannan akwai dalilai da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da wannan. Sai haƙƙi na uku Daga cikin haƙoƙin miji akan matar shi shine godiya dangane da ni'imomin da Allah yake sa mijin ya zama sababin samuwarsu. Ya zama kina mai godiya ga mijinki. Duk wani abu da ya zo da shi, komi ƙanƙantar shi, komi ko da abin na wajibi ne, na dole ne akan shi, idan yayi, ki gode mai, ki yaba mai akan wannan aikin, saboda kada ki fada cikin masu butulce ma miji. Dukkan mu mun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na cewa yakfurnal ashir, da manzon Allah ya ce ya ga aksarin ƴan wuta mata ne, sababin shine suna butulce ma mazajensu. Za a yi musu abu shekara da shekaru, manzon Allah ya ce rana ɗaya in wani abu ya faru za ta ce ma ra'aitu minka khairan qat, me ka taɓa yi min, me na ƙari da kai, tunda na zo zaman haƙuri nake yi. Kaga ta zauna shekara 30 ko 20, amma matsala na faruwa wai zaman haƙuri take yi. Da haka haka za ta ɗora ma kanta butulci, ta kora duka waɗannan ni'imomin da suka gabata na rayuwa da zamantakewar aure da ta yi da mijinta. Da haka yana daga cikin haƙoƙin miji ƙoƙarin gode mishi da yaba mishi akan abubuwan da yake yi na kyautatawa. Sannan na uku, na huɗu daga cikin haƙoƙin miji shine yana daga cikin haƙoƙin miji kada a ba da izini ga wanda baya so ya shigo gidan shi. Duk wanda kika san mijinki bai son shigowa gidan shi, to yana daga cikin haƙoƙin shi shine ba za ki ba da izini ga irin wannan ba su shigo gidan. Da haka ba a ba da dama wanda miji baya so ya shigo gida, wannan keta haƙƙi ne daga cikin haƙoƙin mijin, sai dai idan shine ya ba da izini, ya ba da dama cewa ya yadda a ba da dama ya shigo ko a ba da dama ta shigo, to wannan shine abin da zai ɗauke wannan laifin akan mata. Wannan shi ma akwai hadisai ingantattu dangane da wannan matsalar daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan haƙƙi na biyar daga cikin haƙoƙin miji akan matar shi shine bayar da kanta gare shi a duk lokacin da ya buƙace ta. Wannan yana daga cikin haƙoƙin miji akan mata. Duk lokacin da ya buƙace ta domin biyan buƙatar shi, to haƙƙin shi ne akan ta, haƙƙin shi ne akan ta ta bashi, ta bayar da kanta gare shi. Da haka wannan shi ma yana ɗauke da dalilai masu yawa akai. Mun ji cewa ma manzon Allah ya faɗa mana Allah da mala'iku duka suna tsinuwa ga duk macen da ta saba ma wannan haƙƙin dangane da mijinta. Sai haƙƙi na shida.
Irgo na matan akan maza. Da sauri saboda kar su ce an yi taking side.
Sai haƙƙi na shida wanda yake na mata akan namiji akan matar shi, ko kuma namiji akan mata, shine tsare dukiyar shi da kuma tsare kanta ita kanta matar, ta kare duk wani abu da zai taɓa mutuncinta, sannan kuma duk wani abu da ya shafi dukiyar shi a gida ta tsare kada ta zama mai almubazzaranci da lalata kayan shi. Da haka sai mu tsallaka gaba ta ƙarshe, shine haƙoƙin mata akan mijinta. Haƙoƙin mata akan mijinta wanda wajibi ne, haƙƙinta ne a sauke mata waɗannan haƙoƙin. Daga cikin haƙoƙin na farko akwai haƙƙin ilmantar da ita al'amarin addininta idan bata sani ba. Da haka haƙƙinta ne a sanar da ita addini, a koya mata abin da zai kusantar da ita zuwa ga Allah. Yana daga cikin haƙoƙin miji akan mata, domin lokacin da aka ɗauko ta daga gidan iyayenta, wannan nauyin gaba ɗaya ya tashi daga kan iyayen ya dawo kanka a matsayinka na miji. Da haka wannan haƙƙinka ne. Sannan abu na biyu daga cikin haƙoƙin mata akan miji shine ciyar da ita. Allah madaukakin sarki ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Da haka Allah, shari'ar musulunci bata san wani abu ka zauna ka tara iyali ka ce a je ai dabara ba. Kullum aka ce abinci ka ce ai dabara. Wannan dabara baya cikin haƙoƙin shari'ar musulunci. Dabara shine kai ne zaka je ka yi dabarar, kai Allah ya ɗora ma wannan nauyin, da aka dabara a kanka yake. Ba an ce ka je ka auro wadda za ta zo ta rinka taimaka ma wurin a yi dabara a ciyar da kai ba ne, a'a, ka ɗauko wadda za ka iya ɗaukar nauyinta ka ciyar da ita. Liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. A wani wurin Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Da haka wajibi ne akan miji, haƙƙin matar shi ne a ciyar da ita dole a shari'ar musulunci. Abu na uku shine alkaswa ko alkiswa, tufatantar da ita. Yana daga cikin haƙƙin mata akan miji shine ya sama mata tufafi wanda za ta suturta jikinta da shi. Da haka wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙinta, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar a cikin Alƙur'ani, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Da haka dole a tufatantar da ita, a ciyar da ita. Sannan a haƙƙi na huɗu shine ba ta wurin zama. Wurin zama haƙƙin miji ne akan haƙƙin mata ne akan mijinta. Dole ne a matsayinka namiji ka samar ma mata inda za ta zauna. Ba wai ka samar ka je ka auro ta kawai ba, ka zo kana buge-buge kuma ka ce ita za ta ɗauki nauyin kanta ko ita za ta ɗora ma kanta. Sai dai idan ita ta aje wannan haƙƙin, ta sarayar da shi, ta haƙura da shi, wannan daban. Amma haƙƙi ne akan miji ya sama ma matar shi inda za ta zauna wanda kuma ya dace da ita. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Haka Allah ya ce, ku zaunar da su, ku ba su wurin zama, in ji Allah. Da haka haƙƙinsu ne a ba su wurin zama. Sannan daga cikin haƙoƙin mata akan mijinta shine ba ta sadaki. Sadaki haƙƙin mata ne akan miji. Dole ne miji ya ba matar shi sadaki. Sadakin ko kafin aure ko lokacin aure ko ma bashi ne dai, yana nan a matsayin haƙƙi akan shi. Wajibi ne sai ya biya wannan haƙƙin a matsayin shi na miji wanda ya aure ta da sharaɗin wannan haƙƙin. Wa atun nisaa saduqatihinna nihla, haka Allah ya ce. Sannan abu na shida daga cikin haƙoƙin mata akan mazaje shine yin adalci a tsakaninsu idan matar ba guda ɗaya bace. Wannan yana daga cikin haƙoƙin mata akan miji. Allah maɗaukakin sarki ma shi yasa ya ce idan ba za a iya yin wannan haƙƙin ba, to kada ma a yi auren. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In ba za ku iya sauke wannan haƙƙin ba, Allah ya ce to a tsaya a guda ɗaya kawai. Saboda me? Saboda wannan haƙƙi ne mai girman gaske. Ba za ka auro mata ka rinƙa zaluntar su ba, kana cutar da wata, kana fifita wata akan wata. Wannan keta haƙƙi ne wanda Allah maɗaukacin sarki ya ɗora maka. Da haka waɗannan da wasu daga cikin haƙoƙi da yawa suna daga cikin abubuwan da Allah maɗaukacin sarki ya ɗora na haƙoƙin mazaje, haƙoƙin mataye akan mazajensu, wanda wajibi ne su sauke wannan haƙƙin. Dan mijin da bai sauke waɗannan haƙoƙin ba, dole a lissafa shi a matsayin azzalimi wanda ya saba ma Allah maɗaukakin sarki, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da abin da Allah ya ɗora mishi. Da haka haƙoƙin suna da yawa, lokaci kuma ya riga ya ƙare. Ana ta ba da abin nan sadaka, sadakan ma har ta tsaya ta ƙare. Da haka za mu tsaya a nan. Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon sauke waɗannan haƙoƙi da ya ɗora mana, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Waɗanda suka tsayi wurin gudanar da wannan al'amari, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yi musu sakayya da gidan aljanna, da zaɓo irin waɗannan mawdu'an waɗanda suka dace da irin zamani da lokacin da muke ciki. Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.